أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Yan uwa masu kallon mu a duk faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna fara ba masu kallon mu haƙuri dangane da jinkiri da muka samu wurin kawo muku shi wannan shiri wanda muke farawa kusan ƙarfe 9 daidai na Najeriya, kasantuwar 'yan matsaloli wannan na'urar bature ta gaje samun su. Sannan na biyu, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan sati wanda muke ɗauke da wannan shiri mai suna Ibn Taimiyya da Imam Ali alaihi salam, wanda baƙonmu na kullum a kowane dare a kowane sati da ke gabatar da wannan shiri mai suna Hujjatul Islam Sheikh Yusuf Umar Aliyu Jode ke gabatar mana. Akarmakallah, assalamu alaikum
warahmatullah. Alaikum salam malam.
Sannun ku da zuwa.
Ta yau malam, barka ka da malam.
Kamar yadda muka sani cewa wannan shiri yana zo muku ne daga wannan tasha mai albarka mai suna Alwilaya, tare da wannan shiri wanda yake gabatar da wato irin mu'amalar da Ibn Taimiyya yake gabatarwa tsakanin shi, maksusan tunda wannan halka din ta ƙunshi cewa Ibn Taimiyya ne da shi Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. To muna kawo muku jawabai da kuma irin yadda ya mu'amala da hadisai da falololi na shi Imam Ali saboda wasu dalilai na ƙiyayya da yake da ita da kuma turbar da ya ɗori kanta ta Banu Umayya. Wannan shiri kuma alhamdulillah, kamar yadda ya ɗau tsawon lokaci ana gabatarwa, a yau muke tafe da halka ko kuma shiri na ƙarshe dangane da shi wannan shiri namu mai suna Ibn Taimiyya da Imamu Ali, insha Allahul azim. Allah gata malam, idan mu jiyo ta wajen ku, a lokutan baya da kuma tsawon wannan jawaban da suka gabata, wannan shirye-shirye namu na Ibn Taimiyya da Imam Ali, kun yi mana bayani kala-kala. Daga cikin bayanai akwai wanda kuka yi kan akwai darajoji na manzon Allah ya ambata na Amirul Mu'minin da kuma siffanta shi da insanul kamil. To za mu so, tun da tsawon lokaci ana ambatar shi wannan insanul kamil amma ba a samu taufiki na bayani kan menene wannan shi insanul kamil din ba, sai wannan dare wanda kuma shine shirin na ƙarshe a wannan na Ibn Taimiyya da Imamu Ali. Za mu so da ni da kuma sauran 'yan uwa masu kallon mu mu ji menene wannan insanul kamil din wannan manzon Allah ya ambaci Amirul Mu'minin da shi, daga cikin kuma darajoji masu girma na shi Imam Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
فرجهم. Kamar yadda kuka yi ishara da nuni cewa a zaman mu na baya, zamanmakin mu na baya, musamman a lokacin da muke bayanin menene ma'anar ko kuma wacce irin falala ce hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu Allahumma wali man walahu wa adi man adahu yake ɗauke da shi, mun yi ishara da nuni cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya Imam Ali alaihi salam ne a matsayin insanul kamil ko kuma alqutubul a'azam. Kafin in yi ishara ko kuma in amsa tambaya akan menene ma'anar shi insanul kamil, babu laifi ya zama cewa mun yi muƙaddima da shimfiɗa cewa Wani lokaci daga cikin abubuwan da suke kawo saɓani a tsakanin al'umma akwai rashin bayyana abin da ake saɓanin a kai. Wani lokaci idan wani mutum ya faɗi wani abu, to da za a bari ya bayyana me yake nufi da wannan abin, sannan ya zama an kalli abin da ya faɗi, an fahimci abin da yake cewa, wani lokaci za ka ga saɓanin da ya auku albarkacin rashin sakamakon rashin fahimtar manufar shi. Da a ce an fahimci abin da yake so ya yi bayani, da wannan saɓanin bai auku ba. A hakikanin gaskiya, a lokacin da ya zama cewa makaranta Ahlul Baita alaihi salam suna maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Imam Ali alaihi salam a matsayin imami ko kuma khalifa, kamar yadda su 'yan uwanmu Ahlus Sunna suke faɗi, ko kuma mu ce insanul kamil kamar yadda muke magana a yanzu, ba a fahimci wani irin matsayi ne aka ɗora shi Imam Ali alaihi salam ba. Wannan kuma ya samo asali, za mu iya cewa, ta ɓangarori guda biyu. Wani lokaci su malaman sunna da suka ɗauko hadisai ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi magana akan khalifa, kuma ya zama cewa malaman Shi'a sukan kafa hujja da waɗannan hadisan da manzon Allah ya yi magana akan khalifa, sai suka ɗauki ma'anar khalifa a hadisan suka ba shi ma'anar khalifa da ma'anar mutumin da ya hau kujerar mulki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Sallallahu alaihi. Wato shi khilafa ɗin, wato sun ɗauke ta a matsayin shugabanci ne na wannan zahiri.
Yawa, shugaba wanda zai hau kujerar mulki ya tafiyar da al'amura.
Eh. Haka, na'am.
Alhali idan muka kalli hadisan da kyau waɗanda suke cikin littattafan na su ahli sunna, za mu ga cewa ma'anar khalifar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake magana ba ita ce wannan ma'anar da suka ba khalifa ba.
Na'am.
Bal ma'anar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba khalifa ta wuce wannan ma'anar da su suka ba khalifa, wanda ya kamata a ce kafin su ɗaura ta a sabuwar ma'ana su fahimci cewa shi manzon Allah da ya ce khalifa me yake nufi.
Na'am. Na'am.
Wannan ne yasa a lokacin da suka zo a hadisan da suke magana cewa alkhulafa'u min ba'di ithna ashara, cewa khalifofi bayana guda goma sha biyu ne, da ya zama sun ɗauki khalifa a wannan sun ba shi ma'anar khalifa wanda zai hau kujerar mulki, sai suka kasa gano su wane ne.
Na'am. Guda 12. Na'am. Haka.
Sai ya zama mutanen da suka hau kujerar mulki bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda ake kira da khalifa sun fi mutum 12.
Haka.
Saboda haka wani zai ce su wane ne, wane ya ce su wane ne, wane ya ce su wane ne.
Haka.
Alhali da sun fahimci ma'anar khalifa a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da yana da sauƙi su iya gano su wane ne khalifa. Babban dalilin cewa khalifa a maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shine mutumin da zai hau kujerar mulki ba, ko kuma yanda suka ɗoka su cewa akwai khalifa na farko Abubakar, Umar, Usmanu, sai Imam Ali alaihi salam.
Ya mulki mutane. Sai Ali.
Lala, manzon Allah kamar yanda ya zo a riwayoyi kuma malaman sunna ɗin suka inganta su, sawa'un malaman Ahlus Sunna wal Jama'a ne ko malaman salafiyya.
Na'am.
Daga cikin malaman sunnan da suka inganta shi akwai Allama Alusi.
Na'am.
Daga cikin malaman salafiyan da suka inganta riwayar da yanzu za mu faɗi akwai Allama Albani.
Na'am.
Sun dakalta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inni tarikun fikum khalifataini,
Fataini. Na'am.
hakikani na bar muku kalifofi guda biyu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kitaballah wa itrati ahla baiti. Na farko alqur'ani, na biyu kuma iyalan gidana.
Na'am.
Idan muka ɗauka khalifa yana nufin mutumin da zai hau kujerar mulki,
Wato sarki.
sarki yawa, wanda zai hau kujerar mulki ko kuma amirul mu'minin yanda ake cewa sarkin musulmi, zai zama cewa manzon Allah ya kira alkur'ani da khalifa bai da wata ma'ana, saboda alkur'ani ba zuwa zai iya hau kujerar mulki ba.
Kujera ba.
Kamar yadda in ana neman kujerar mulki ne, sarakuna ne na muminai, ya kamata a neme su a ina? A Ahlul Baiti alaihi wassalam.
Wanda la aƙalla haɗa ahlul baiti da Alƙur'ani yana nuna khilafa ɗin da manzon Allah yake nufi ba wai kawai mutum ya hau kujerar mulki ba ne.
Da Alƙur'ani.
Saboda Alƙur'ani ai ba wani abu ne da zai zo ya hau menene kujerar mulki ba.
Haka.
Wannan ne zai sa mu ɗauki duk wata ruwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya magana khalifa, mu sake mata ma'ana. Saboda haka khalifofi a bayana guda 12 ne. Ya kamata mu gano khalifan da manzon Allah yake magana ba sarkin musulmi yake magana ba. Babban dalili, haɗa Alƙur'ani da ahlul baiti kuma ya kira su da khalifofi, wanda da magana hawan kujerar mulki ne ba wani ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Alƙur'ani na bar muku su khalifa.
Da yi. Khalifa.
Saboda haka khalifa yana da Yawwa, kaga wani kamar kundin tsarin tafiyar da mulki ne.
Tunda shi dastur ne ma shi. Mulki.
Saboda haka ma'ana khalifa ta fi ƙarfin wannan ma'anar da suka bashi. Saboda haka a lokacin da 'yan Shi'a muke cewa manzon Allah ya naɗa Imam Ali khalifa, ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa Imam Ali imami, ko ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya sa Imam Ali hujja Allah ne a bayan ƙasa, abin da muke nufi da shi shine wannan insanul kamil ɗin.
Haka.
Idan ya zama ma'anar shi insanul kamil, shubhohin da malamai suke tadawa, mun ce khalifa na farko bai kamata ba, muna dawo da tarihi baya, tone-tone ne, kalla, al'amarin ya fi ƙarfin haka.
Gaskiya ne.
Saboda haka zai zama cewa ya kamata mutane su buɗe idanunsu, ba muna magana kujerar mulki ba ne. Balantana wani ya ce mana yanzu ba Imam Ali alaihi salam, ba khalifa na farko Abubakar, so Imam Ali ya kamata ya hau ko khalifa na farko ya kamata? Duk wanda ya kamata ya hau, khalifa na farko ya riga ya hau, Imam Ali ya riga ya wuce. Saboda haka duk ranar Gadir ku zo kuna buki manzon Allah ya naɗa Imam Ali khalifa, me fa'idar? Alhali ko da duniya ga baki ɗaya yanzu ta yadda shi zai hau kujerar mulki, ina Imam Ali alaihi salam yake bari ya hau?
Babu.
So saboda haka matsala ɗin ba matsalar kujerar mulki ba ne. Kalifan da manzon Allah yake nufi da kuma wanda malaman Shi'a suke magana su kira da imami ko hujja, suna nufin insanul Wannan abu na farko.
kamil.
Abu na biyu, su kansu 'yan Shi'a ɗin, musamman a nan gida Najeriya, sun taimaka gurin a kasa gane me ma'anar khalifancin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗaura Imam Ali alaihi salam. Saboda zaka ga in ka kalli tattaunawa, ba ina maganar wai malamai ba, ina maganar umuman mutanen gari. Umuman 'yan Shi'a in suna magana, zaka ga iya ƙoƙarin su suna tarkizi ne su tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam shine wanda ya kamata ya kujeran mulki.
ya zama shugaba.
Saboda haka in an ce khalifa, abin da yake zuwa a kwakwalen mutane shine sarkin mumine. Babban dalilin cewa khalifan da Shi'a suke magana ba shine mai hawan kujeran mulki ba, zuwan da suka yi suka ce na farko dole ne ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗa shi. Na biyu ya zama ma'asumi, ma'asumi kuma da ma'anar cewa baya kuskure har a gurin sa takalma. So zama sarkin musulmi da tafiyar da gwamnati baya da buƙatar nassi, baya da buƙatar kuma mutum ya zama ma'asumi.
Ba shi kenan.
Wa illa in ya zama wannan ne mutum yanzu la akalla misali jamhuriyar musulunci ana tafiyar da malamai suna tafiyar da gwamnati, amma ai ba ma'asumai ba ne.
Ba ma'asumai ba.
Saboda haka ma'anar ba Imam Ali alaihi salam da sauran a'imma irin wannan isma din, irin wannan ma'asumantaka din, yana nuna matsayin da ake maganar an ba su ya wuce hawan kujerar mulki.
Haka ne, gaskiya ne.
So idan ya zama cewa insanul kamil shine ma'anar khalifa a ruwayoyin manzon Allah, a zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ya zama Shi'a shi suke magana akai, zai zama ba Shi'a ne kawai suke da ra'ayin cewa Imam Ali ne insanul kamil bayan manzon Allah ba. Zai zama har da malaman sufanci suna da irin wannan ra'ayin.
Kamar su magana nan ta Qutbul Azam, su ne za su iya fahimta haka.
Yawa, kaga cewa menene in aka ce akwai Qutbul Azam, akwai insanul kamil, bal ma kamar yadda ya tabbata malami na farko da ya fara kiran irin wannan mutumin da insanul kamil malamin ɗariƙa ne ai.
Haka.
Shine wane ne? A Shekul Akbar. So matsala sai ya zama su in aka ce imam ko khalifa a ruwayoyin manzon Allah, sai aka ɗauka menene yana nufin menene hawan kujerar mulki, wanda kalla abin da ake maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya naɗe Imam Ali alaihi salam shine insanul kamil. Na yi wannan muƙaddima ne saboda 'yan uwa su shubha ɗin da take cikin kwakwalensu ta fita, sannan su ƙara gane me kima to a san me insanul kamil ɗin.
In muka kalli kalmar insanul kamil, za mu ga kalmomi ne guda biyu.
Haka.
Na farko, kalma ta farko akwai insanun, mutum, kamilun, kammalalle. Zahirin al'amarin mutum ya ɗauka zai ce wannan ma'anar sha'a bayyane take, yana nufin mutum kammalalle.
Ko cikakken mutum.
Ko cikakken mutum. Yawa, gare da ka kawo cikakke, saboda a Larabci akwai kamilu, akwai tamun. A Hausa wala Allah in za mu iya bashi ma'ana mu ce kamil kammalalle, tamun Cikakke.
Cikakke.
Allah subhanahu wa ta'ala Alkur'ani yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmantu alaikum ni'imati. Yayi amfani da duka kalmomi biyu. A yau ɗin nan ne na kammala muku addininku kuma na cika muku ni'imata. Kamil da tamun suna da bambanci. In aka ce abu tamun ne, cikakke ne, yana nufin duk wani abu da wannan abin yake buƙata kafin ya karɓa sunan wannan abin, yana da buƙatar ya tattara shi, ya cika shi. Idan ya zama ya cika wannan abin, sai mu ce wannan abin cikakke ne. Bari mu buga misali, misali ne kawai, mu ɗauka gida. Lokacin da mutum yake so ya gina gida, zai zama cewa bayan in yayi ginin gida, ya zama cewa ya an kewaye gurin, an fitar da ɗaki, an kai linta, an zuba kankare, har yanzu ba a yi bugun kwano ba, ba za a kira wannan da sunan menene?
Cikakken gida ba.
Cikakken gida ba. Za a ce wane dai yana aiki, yana gini, amma har yanzu wannan ba za a ce gida ba ne cikakke ba. Amma lokacin da aka zo aka yi bugu kwano, aka sa tagogi, aka sa ƙofofi, aka yi gyara gidan dai, aka sa iya abubuwan da za a ce yanzu gida ya kammala, za a ce yanzu wannan sunan shi gida.
aka sa duk abin da gida ke buƙata,
Ko da ko muƙaddara a cikin gidan ba a yi fenti ba, ba a sa fulawoyi ba, ba a sa abubuwan da suka yi, ko da ba a sa gulob ba, ba a sa lantarki ba, duka dai in aka tambayi mutum wannan menene, zai ce gida.
Sunan shi gida. No.
Sai mu ce wannan shine cikakke, tamun. Amma kammalalle shine yanzu a zo duk abin da gida yake buƙata a sa mai tiles.
Afuwan, Wato zai zama kamil kenan.
Yawa, ya zama kammalalle, sai a ce sunan shi kamil. Lokacin da aka sa wutar lantarki, aka sa tiles, aka sa fulawa, duk abin da ake buƙata a gidan, sai a ce yanzu ya zama kamil. Alhali kafin a sa waɗannan wutar lantarki, a sa tiles, Lala, ya zama kamil.
Ya zama kamil ko ya zama tamu? No.
Idan ya zama cewa kafin a sa waɗannan, za a ce sunan shi tamun. Wato tamun abin da yake yanzu ya cika. Yanzu misali kamar littafi, mu ce yana da muƙaddima, yana da fasali guda biyar, yana da khatama ɗaya. A lokacin da aka yi wannan fasalin, aka yi muƙaddima, aka yi fasali guda biyar, aka yi khatama, za mu ce wannan littafin tamun ne. Amma ba shi yake nuna wannan littafin sunan shi menene, kamil ba. Saboda kamil ƙari ne akan tamam, wato ƙari ne akan menene, kammala. Kamar yanzu wannan shirin da muke, har yanzu shirin mu bai zama menene, tamun ba.
Tamun.
Idan muka yi wannan jalsar ta ƙarshe muka gama, sai a ce wannan shirin ya zama tamun. Amma kamil ne ko ba kamil ba ne, wannan yana da buƙatar wasu abubuwa masu yawa kafin yanzu a ce menene, kamil. A tunkule, a taƙaice, kammalalle, za ka ji Malam Bahaushe yana cewa mutum tara ne bai cika Goma ba.
goma ba.
Abin da muke nufi da kamil, kaga in ka kalli jikin mutum, za a ga mutum ya cika mutum, yana da gaɓoɓin da idanu da hannuwa da kai da kuma, sai mu ce wannan tamu ne. Amma kamala shine waɗannan abubuwan guda 10 da ɗan adam yake cewa mutum bai cika su ba. Mutumin da ya cika su, sai mu ce yanzu shi mutum ne kammalalle. Abin da muke da'awa a nan shine Imam Ali alaihi salam insanul kamil ne, wato mutum ne da ya cika 10. Wannan a dunkule a taƙaice ma'anar kalmar insanul kamil. Amma me take nufi? Me ma'anar insanul kamil a ƙur'ananci? Insanul kamil za mu iya cewa mutum ne da ya tattara sharaɗi guda uku.
Ko ya cika sharuɗa uku. Insanul kamil shine mutumin da ya tattara dukkan kyawawan ɗabi'u. Duk wani abu da za a ce kyakkyawan ɗabi'a ne, duk wata abu da take karɓa sunan kyakkyawan ɗabi'a, insanul kamil yana da wannan ɗabi'a ɗin. Wannan abu na farko. Abu na biyu, ba wai kawai yana da ɗabi'a ɗin ba, ya kai ƙololuwa a gurin wannan ɗabi'a ɗin. Abu na uku, ɗabi'ar shi a tare suke tafiya, akwai alaƙa mai ƙarfi, wato kowace ɗabi'ar tashi bayyane take, tare suke tafiya ba tare da ɗaya ta danna menene ɗaya ba. Me nake nufi da waɗannan sharuɗan guda uku? Wani lokaci mu ɗauki misali, wani lokaci za ka iya ganin wani mutum a ce wannan mutumin jarumi ne. Kaga siffar jarumtaka ɗabi'a ce kyakkyawa. Amma wannan mutumin kila da za a zo magana kyauta, za a tarar da shi yana da naƙasu a menene?
A kyauta.
Kyauta.
Wato marowaci ne.
Sai a ce marowaci ne. Duk da yake in ana kallon jarunta za a ce menene? Jarumi ne.
Jarumi.
Wani lokaci za ka ga mutum yana da kyauta, yana da jarumtaka, amma baya da menene? Haƙuri.
Baya da haƙuri.
Sai a ce menene? Wannan yana da jarunta da kyauta, amma jarumi ne amma menene?
Jarumi ne amma akwai fushi.
Baya da haƙuri. To insanul kamil bayan da za a yi a samu wata sifa mai kyau wadda baya da irinta. Saboda haka duk mutumin da ya rasa ɗaya daga cikin kyakkyawar ɗabi'a ko wata sifa mai kyau, shi ba insanul kamil ba ne.
Na'am.
Wannan sharaɗin farko. Sharaɗi na biyu, wani lokaci za ka ga mutum yana da kyauta, amma kyauta ɗin menene? Daraja daraja ne.
Haka.
Kila za mu iya ce kyauta tana da daraja 10. Za a iya tarar da Zaidu daraja ɗaya yake, yana da kyauta, sunan shi za a ce menene? Mai kyauta.
Mai kyauta.
Amma kyautar shi daraja ta farko. Za a iya samun Amru daraja ta biyu. Insanul kamil dole a gurin kyauta da kowace irin sifa Ta kyauta ko yawa ya kai ƙarshe.
Ta kyauta. Ya cika ta.
Ya zama ya kai menene? 10, kamar yadda Malam Bahaushe. Ya zama kyauta 10 ne, haƙuri 10 ne, jarunta 10 ne, duk wata kyakkyawar sifa za a tarar da shi menene?
Ya cika ta.
Wannan sharaɗi na biyu. Sharaɗi na uku, ya zama ɗaya daga cikin sifa ɗin bata danna ɗaya ba. Ta yadda kila za a in an kalle shi za a ce menene? Sifa ɗaya yake. Kamar yanzu mutanenmu yadda suke sawara Imam Ali alaihi salam. Ana cewa Imam Ali alaihi salam, wace sifa take zuwa? Ƙarfi.
Sadauki.
Cewa jarumi ne. Alhali Imam Ali alaihi salam ba sifa ɗaya ya kai kamala ba a gare ta. Sannan sifar shi ɗaya ba ta danna ɗaya ɗin ba.
Gaskiya.
Illa kawai mutane ne da ba su san Ali alaihi salam ɗin ba, sai suka ɗauka ana cewa Ali akwai buƙatar ko a yi zanen zaki, ko kuma mutum a ƙwaƙwalwar shi ya sawwara wani mutum ne da yake da ƙundoji masu yawa, wani maji menene? Maji ƙarfi. So in ya zama cewa wata sifa ta danna wata, za a ce wannan har yanzu bai zama kamil ba. Kuma wannan abin da yake aukuwa, za ka ga wasu suna da sifofi, amma kila ɓangaren ibada ɗinsu ya danna kowane sifa. Sai mu ce wannan mutumin ba insanul kamil ba ne. Saboda haka insanul kamil shine wanda duk wata sifa ta ɗabi'a ya tattara ta. Na biyu, ya kai ƙololuwarta. Na uku, sifofin shi duka a bayyane suke, ɗaya bata danna menene?
Ɗaya ba.
Sai mu ce wannan mutumin shine insanun kamil.
Cikakken mutum kammalalle.
Cikakken mutum wanda ya cika 10. Abinda muke da'awa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya naɗa Imam Ali alaihi salam a wannan matsayin ne. Amma me yasa? Wannan mutumin yana da wanda yake kira insanul kamil, ko da ba Imam Ali alaihi salam ba ne, ko da annabi ne.
Haka.
Yana da ayyuka masu yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mishi.
Haka.
Ɗaya daga cikin amfanin insanul kamil shine cewa system ɗin duniya, tsarin duniya, matuƙar aka waye gari yau ba insanul kamil, zai zama tsarin duniya naƙisin tsari ne. Wato bayan da za a yi a waye gari A cikin duniya babu insanul kamil, wa illa duniya ta tashi daga zama menene? Kammalalla. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya halarci duniya ce a matsayin wata abu kammalallar abu wadda ba ta da naƙasu. Lokacin da aka ce babu insanul kamil, zai zama duniya na kisa ce. Ta nan za a gano manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qada'an shine insanul kamil. Za mu faɗi aikin insanul kamil. Bayan manzon Allah muna da buƙatar insanul kamil. In ya zama bayan shi babu insanul kamil, zai zama duniya na kisa ce. Saboda haka muna so mu san wane ne insanul kamil bayan manzon Allah.
Haka ne.
Sai muka ce Imam Ali. Bayan Imam Ali akwai buƙatar a sani, muka ce Imam Hassan. Bayan shi haka haka, in ka zo wannan zamanin ka ce wane ne insanul kamil, za mu ce ma Imam Mahdi alaihi salam.
Alaihi salam.
Ta nan zai zama cewa magana akan Gadir da khalifancin Imam Ali wani abu ne da yana tabbatar da cewa duniya kammalalliyar abu ce. Wato matuƙar ba insanul kamil, zai zama duniya mene ke naƙisa ce.
Haka.
Ta nan za a gano amfanin samuwar Imam Mahdi alaihi salam ko da baya cikin mutane, saboda matuƙar babu shi zai zama babu duniya. Amma me dalili?
Gaskiya ne.
Yanzu za mu zo mu faɗi dalili.
No.
Waɗanne irin ayyuka insanul kamil yake da shi? A dunkule za mu iya cewa insanul kamil yana da ɓangare guda biyu, za mu iya kiransu ofishi. Yana da ofishi guda biyu. Ofishin farko shine wannan wanda muka yi bayani cewa matuƙar babu insanul kamil a duniya, duniya za ta wargaje.
a duniya,
Duniya ba ta naƙisa ce. Bayan da za a yi ko Allah subhanahu wa ta'ala mai iko akan komai, mai ilimi akan komai, ya bar duniya ta zama menene? Naƙisa.
Naƙisa.
Saboda haka akwai buƙatar insanul kamil. Me dalili akai? Kafin mu yi bayanin wannan, bari mu fito mu bayyana wani abu. Wani lokaci akwai abin da suke kira itibari, akwai abin da suke kira takwini. Misali, akwai abin da tsarin gudanar da rayuwa zai iya buƙatar shi, amma ba don wannan yana wani yanki na cewa ita wannan rayuwar ba za ta tafi sai da shi ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misali, mu ɗauki khalifanci da ma'anar shugabancin da su 'yan uwan Ahlus sunna suka bashi.
Ahlus sunna
Shugabanci wani abu ne da yake menene? Itibari. Wani abu ne da sanyawa ake. Za a ce yau wane ne shugaba, gobe ya wayi menene gari ba shugaba ba ne.
Wancan.
Ashe wani abu ne da yake menene?
Itibari.
Itibari. Ni ne yau mamallakin wannan laptop ɗin, gobe zan iya saida ma ita. Saboda haka mallaka ta da wannan laptop wani abu ne da yake menene? Itibari.
Itibari. Wato ba tabbatacce ba ne.
Ba wani abu ne tabbatacce ba da za a ce rayuwa ba za ta gudana ba dole sai da wannan Wani lokaci kuma akwai abin da za a ce wani abu menene?
Sai da shi.
Tabbatacce ne. Yanzu bari buga misali. Mutum zai iya ɗaukar idanun shi ya ba wani kyauta, amma bayan da za a yi a ce ganin idon a matsayin ganin na ido ya ɗauka ya ba wani. Sai mu ce wannan gani ɗin ba ido ba, ganin wani abu ne da yake takwini. Matuƙar ɗan adam yana ɗan adam ɗin shi kuma ba tare da wata matsala ta uku ba, yana da buƙatar ganin shi, sannan ganin shi ba zai taɓa iya ɗaukar shi ya ba menene?
Wani ba.
Ba. Saboda haka abin da ba za ka iya ba wani ba tabbataccen abu ne, sai mu ce takwini ne. To abin da muke so mu ce, shi insanul kamil zaman shi a cikin duniya ba da ma'anar wai sarauta ba ko mallaka wanda yake itibari ba ne, lala, da ma'anar takwini, wato matuƙar babu shi duniya za ta wargaje, saboda duniyar ba kammalalla ba ce. Wannan abin da muke da'awa kenan. Amma me dalilin mu? A dunkule a taƙaice, saboda abubuwan da nake kawai ishara ce, cewa Allah subhanahu wa ta'ala na farko ya halicci ɗan adam a cikin wannan duniya ɗin. Sannan yadda ya halicci ɗan adam, ya halicci ɗan adam ne, ɗan adam zai iya fin mala'ika in ya gyaru, kamar yadda zai iya fin dabba lalacewa in ya lalace. Saboda haka ɗan adam an halicce shi ne da yanayin da zai iya fin mala'ika daraja, kuma zai iya fin dabba lalacewa.
Saboda haka wannan halittar da Allah subhanahu wa ta'ala yi ma ɗan adam yana da hadafi na yin shi haka ko baya da.
Haka.
Kamar yadda Shahid Mutahhari yake cewa a littafin shi Insanul Kamil, ya ce in ka lura duk sauran halittu, kowace halitta ana halittar ta ne da wannan sunan nata tattare da sifar ta banda ɗan adam.
Na'am.
Ya ce yanzu ka ɗauki damisa, za ka ga damisa, za ka ga duk abin da ake buƙatar damisa ta zama damisa. Duk inda ka tarar da damisa za ka tarar da ita mecece? Damisa.
Damisa ce.
Giwa haka. Ko menene in ka aza hannunka za ka tarar da shi ya cika sunan shi. Ya ce amma ɗan adam, Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce shi bai halicce shi a matsayin insanun ba, da wannan ma'anar da muke magana cewa wanda ya tattara, za ka ji an cewa ne wallahi ba mutum ba ne, amma halitta shi ta menene?
Ta mutum.
Ta mutum. Amma ana cewa menene? Ba mutum ba ne, saboda har yanzu bai da ɗabi'un mutum.
Saboda ɗabi'un shi.
To ɗan adam shi kaɗai ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ma irin wannan halitta, wanda ana so ya tashi ya yi aiki ne saboda ya samu wannan mutuntaka ɗin. Wannan muƙaddimar farko. Amma me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗan adam haka? Amma yanda ya zo a hadisul qudusi, kafin mu kawo aya za mu zo da ayoyin Alkur'ani.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yabna adam khalaqtu kulla shay'in li ajlika. Duk wani abu da yake cikin duniyan nan matuƙar yana karɓar shay'un, na halicce shi saboda ɗan adam. Kamalar dabba shine ɗan adam ya yi amfani da ita. Kamalar misali ƙasa shine ɗan adam ya zo ya amfana da menene?
Da ita.
Da ita. Duk wani abu da yake cikin duniya Allah ya halicce shi saboda ɗan adam. Sai Allah yake cewa wa khalaqtuka li ajli. Amma kai na halicce ka saboda ni.
Ni.
Ina so ka san ni. Sai ya zama hadafin yin ɗan adam shine ya san Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Yanzu mu zo mu koma mu Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Allah Maɗaukakin sarki Alƙur'ani yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni.
Liya'budun.
Ban halicci mutum da aljan ba sai dan menene? Su bauta.
Su bauta min.
Ashe wannan ayar muka kalle ta tashin farko, za mu ce hadafin yin ɗan adam shine ya zama bawan Allah. Idan muka koma wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani, za mu ga tana cewa ba kawai bawan Allah ake so ya zama ba. Ana so ya zama bawan Allah ne, bawan Allah saboda ya zama muƙaddima ce, shimfiɗa ce ta kaiwa ga wani abu.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa'abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin.
Yakal yaqin.
Ka bauta ma Ubangijinka har ya zama mutum ya kai ga menene?
Yaƙini.
Yaƙini. Sai ya zama hadafi na halittar ɗan adam shine ya kai ga yaƙini. Amma kaiwa ga yaƙini ba da ma'anar cewa wai mutum in ya kai ga yaƙini zai iya ƙyale ibada ba. Wani lokaci za mu iya cewa mutum yana so ya hau jirgi misali, a matsayin misali. Za a kawo mishi menene? Kwaranga. In bayan ya gama hawan jirgin zai zama cewa kwaranga ɗin menene za a iya ɗauke ta.
Za a ɗauke ta.
Hadafi na kwaranga jirgi, ko da wannan kwarangar ko babu, matuƙar ɗan adam yanzu ya tarar da kanshi a cikin jirgi, zai zama baya da buƙatar menene?
Kwaranga.
Sai ya zama hadafi na asashi shine ɗan adam ya shiga jirgi.
Ya gan shi cikin jirgi.
Ya gan shi cikin jirgi. Ibada da ma'anar a kai ga yaƙini ba da wannan ma'anar ba. Ibada ta yi kama, misali ne shi ma wannan, kamar mutum yana so masu gyaran wuta. Matuƙar yana so ya iya gyaran wuta, wannan tsanin da ya aza ya tsaya yana yi, akwai buƙatar wannan tsanin ya zama yana nan a kan shi, wa illa in aka ɗoke tsanin menene zai faɗo.
Zai faɗo.
To haka ibada take ga kaiwa ga yaƙini. Ba lokacin da za a ce yanzu mutum ya kai ga yaƙini wai ya manta da ibada. Kalla, yana mantawa da ibada zai zama ya faɗo daga menene? Yaƙinin da ya kai. Saboda haka kaiwa ga yaƙini shine asasi Da hadafi na halittar ɗan adam. Amma bayan da za a iya kai da yaƙini sai ta hanyar ibada. Kuma ba ta hanyar in ya kai ga yaƙini ba wai ya zama ya ƙyale ibada ba, ya ci moriyar ganga ba. Kalla, matuƙar yana so ya wanzu ga kaiwa ga yaƙini, yana da buƙatar menene?
Gaskiya.
Ibada. Wannan muƙaddimar ta farko.
Na'am.
Sai mu ce Allah subhanahu wa ta'ala ya halarci ɗan adam ne saboda ya kai ga yaƙini.
Na'am.
Hadisul qudsi ya gaya mana yaƙinin shine menene? Ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka hadafi da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam shine ya san Allah Maɗaukakin sarki. Muƙaddima ta biyu. Ɗan adam shi kaɗai zai iya sanin Allah subhanahu wa ta'ala ko ba zai iya ba? Kamala a wannan bayanin da muka yi shine sanin Allah Maɗaukakin sarki. Idan aka ƙyale ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam, zai iya cewa sanin Allah shine kamala. Muƙaddara Alƙur'ani bai zo ba.
Mm.
Da za a tambayi ɗan adam me kamala, bayan da za a iya ce shine in san Allah Maɗaukakin sarki.
Mm. Haka.
Shi yasa waɗanda yanzu ba su yi imani da Alƙur'anin ba, sawa'un a ba ko da a baki suna faɗin sun yi imani da shi, amma a haƙiƙa ne zaka ga menene ba su yi imani da shi ba, da waɗanda kuma ko a bakin menene ba su yi imani da shi ba.
Mm. Mm. Mm.
Wani in ka ce ma me kamala, zai ce ma kamala shine kuɗi, kamala shine matsayi, kamala shine kaza a sanni, kamala shine kaza, kamala wa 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 ila akhir yawa.
Mm. Mm. Wato madiya da ta kasance.
Ta yadda kaga ɗan adam da shi kaɗai za a ƙyale, bayan da za a iya yiwuwa ya gano cewa kamala shine sanin Allah maɗaukakin sarki.
Mm.
Wannan na farko. Saboda haka a dunkule ɗan adam ba zai iya gano duk abin da ake kiran shi sunan kamala ba in aka ƙyale shi da kanshi.
Mm.
Muƙaddima abu na biyu, ko da ɗan adam ɗin muƙaddara ya gano kamala, amma wace hanya ce za ta kai shi ya zuwa ga menene kamala ɗin?
Ke ita wannan kamala. Mm.
Yanzu misali muƙaddara kuɗi su ne kamala.
Mm.
Za ka ga mutane wasu suna ta hankoron su kuɗi, amma in ka kalli hankoron neman kuɗinsu za ka ga wannan mutumin duk da ya ɗauka kuɗi kamala ne, amma bai san hanyar da ake neman kuɗi ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda akwai hanyoyi da yawa da in ya bi su zai samu kuɗi cikin sauƙi, kuma kuɗin za su zama masu yawa, amma zai zama cewa wannan ɗan adam ɗin bai bi wannan hanya ɗin ba, saboda bai san wannan hanya ɗin ba.
Mm. Mm. Saboda bai santa ba.
To wani lokaci idan mun kaddara ɗan adam ɗin zai iya gane duk abin da yake kamala ne, ya gano Allah subhanahu wa ta'ala, sanin Allah shine kamala, amma wace hanya ce zai sa ya san Allah subhanahu wa ta'ala?
Mm. Mm. Dole yana buƙatar ya santa.
Yana da buƙatar ya san wace hanya. Ta nan ne siratal mustaqim za ta zo, ta nan ne wahayi zai shigo cewa lallai akwai buƙatar Allah ya turo da annabawa saboda su gaya ma mutane wace hanya ce siratal mustaqim.
Mm. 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 Haka.
Idan wannan muƙaddimomin biyu sun gama bayyana, za mu ga cewa na farko Allah ya halicci ɗan adam saboda ya san shi.
Mm. Mm.
Na biyu, ɗan adam shi kaɗai ba zai iya sanin Allah maɗaukakin sarki ba.
Kanshi. Mm.
Kafin halittar da Allah ya ta kammala, yana da buƙatar wanda zai sanar da ɗan adam Allah Maɗaukakin sarki.
Mm.
In ya zama Allah duk wannan duniyar da yi da ni'imomin da yi, ya zama ba wanda zai sanar da ɗan adam Allah, za mu ce wannan duniyar da Allah ya ba kammalalla ba ce.
Mm. Mm. Mm.
Saboda hadafin shi da yake so ya haƙƙaƙa ya cika ba zai taɓa cika ba, saboda ya halicci ɗan adam ta yadda ɗan adam ba zai iya sanin shi ba sai an kama hannun shi, kuma Allah bai kawo wanda zai kama hannun shi ba.
Mm. Mm. Zai kama hannun nashi ba.
Kaga zai zama cewa menene halittar ba ta da wata ma'ana.
Mm. Mm.
Ta nan yanzu abin da muke faɗi, matuƙar ba insanul kamil, duniya za ta ruguje ne.
Mm.
Aikin insanul kamil shine ya ɗauki mutum ya kai shi zuwa ga Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Wato kamar tsani ne shi.
Tsani ne,
Za a taka kuma wasiɗa ne tsakanin abd da rab.
wasiɗa ne ba da Allah. Matuƙar ba insanul kamil, halittar duniya nan ba ta da ma'ana.
Na.